وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata 28 ga watan Rajab na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 28 ga watan 1 shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjidun Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 162. A yau insha Allah za mu tashi kan farkon babi na 163. Babi na 163, mala ya ce babu sana'in nas alal mayyit. Babu sana'in nas alal mayyit. Babi da zai magana akan yabon mutane ga mamaci, tasirin wannan ko matsayin wannan, wani irin sakamako na maganganun mutane ke bayarwa ga mamaci. Ma'ana duk lokacin da mutum ya mutu, to lalle akan yi maganganu a kansa. Mutanen da da yake rayuwa da su sukan yi maganganu, imma maganganun nasu dangane da shi ya zama magana ce ta yabo. Wani zaka ji ana ta yaba shi bayan mutuwarsa, ko ana ta ainihin wato jinjina masa, ana ta masa addu'o'i, ana ta masa fatan jin ƙai da rahma saboda irin nagartansa da irin alkhairansa. Wani kuma bayan ya mutu sai ka ji wanda suke tare da shi ba sa faɗin alkhairi a kansa, suna kushewa, kai ai wane kam ai dai Allah ya sawwaka. To kaga abu ya ɓaci. To ɗayan biyu ne, imma a yabi mutum bayan mutuwarsa ko kuma me a kushe shi. To irin wannan yabo ko kushewa matsayinsa za mu ji a cikin wannan babi mai albarka. Me matsayin wannan yabon da mutane ke yi? Shin yana da tasiri ga mamaci? Kushe da mutane ke yi na mummunan ɗabi'ar mutum bayan mutuwansa, shin wannan yana da tasiri ko bai da tasiri? Akai wannan babi zai yi magana insha Allah. Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon karanta hadisan daidai da fassara su daidai. Hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu qal marru bi janazatin fa asnau alaiha khairan fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wajabat. ثم مروا بأخرى فأثنوا عليها شرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم وجبت. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما وجبت؟ قال هذا أثنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنة، وهذا أثنيتم عليه شرا فوجبت له النار، أنتم شهداء الله في الأرض. متفق عليه. Wannan hadisin an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Qala Anas ɗan Malik ya ce, marru bi janazatin, an wuce da gawa, manzon Allah na zaune da sahabbai sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka wuce da wata gawa. Wanda suke zaune a majalisin manzon Allah cikin sahabbai da suka san wannan mai gawan, suka san mamacin, fa asnau alaiha khairan, sai suka yi ta faɗin alkhairi dangane da mamacin. Kai, wane wane ne fa ya rasu, gawan wane ne, mutumin kirki, jam'i baya wuce shi, koyaushe kaza kaza kaza, yana da taimakon mutane, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane, yana da kirki, mutum ne mai alkawari, mutum ne kaza. Aka yi ta faɗin irin alkhairansa. Annabi na sauraron su. Bayan sun gama, faƙalan nabi sallallahu alaihi wasallam wajabat, annabi sai ya ce wajabat, sai ya shirunsa. Aka ci gaba da zaman majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na karatu da sauraron hadisansa. Can kuma jimawa, sun mamarru bi ukhra, sai aka zo aka wuce da wata gawa kamar ɗazu. Da aka wuce da wannan gawan, fa asnau alaiha sharran, sahabban da suke zaune gaban manzon Allah sai suka kama faɗin sharri akan wannan gawa. Kai, wanne wane mara albarka ne, mara kirki ne, ai bai da ainihin zaman lafiya da mutane, makwabtansa ma haƙuri suke yi, hatta makwabcinsa a gona, makwabcinsa a kasuwa ba daɗinsa yake ji ba.
Ai nan ma kaji kaji abin da yayi na rashin albarka. Subhanallah. Aka yi ta faɗin ma'ana irin ababaɗai marasa kyau, irin munanan ɗabi'unsa da rashin kirkinsa. Annabi na sauraron su. Bayan sun gama, faƙala annabi sai ya ce sallallahu alaihi wasallama, faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wajabat, nan ma sai ya ce wajabat. Kun ga ɗazu an yi yabo, annabi ya ce wajabat. Yanzu an yi kushe, annabi ya ce me? Wajabat. Faƙala Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, sai ya kaɗa baki ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, ma'ana ma wajabat, menene wajabat ɗin nan? Ma'ana wajabat ne kai ta faɗi, ɗazu an yi yabo ka ce wajabat, yanzu an yi kushe ka ce wajabat, menene wajabat ɗin nan? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce, haza asnaytum alaihi khairan fa wajabat lahu aljanna. Wannan na farko da ya wuce, da gawan da aka wuce da ita ta farko, kun yabe ta cewa gawan mutumin kirki ne, mutum ne mai nagarta, mutum ne kaza, mutum ne kaza. Don haka fa wajabat lahu aljanna. A dalilin shaidar ku da kuka yi wa wannan mamaci, wa wannan gawa, annabi ya ce aljanna ya wajaba gare shi, ma'ana dan aljanna ne. Mun fahimci wannan jama'a? Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa hadha afnaytum alaihi sharran. Shi ko na biyu ya zo ya wuce, kun faɗi sharrinsa, kun ce bashi da kirki, kun ce kaza, kun ce kaza na irin munanan ɗabi'unsa da yake da su. Da aka fa wajabat lahu nar, shi ko wuta ta wajaba gare shi, ma'ana dan wuta ne. Manzon Allah sai ya ƙarin bayani ya ce, ya ku al'umma ku saurara, antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne fa shaidun Allah a ban ƙasa. Don haka ɗan uwa, kar ka yadda abokan zamanka su shaida ka baka da kirki, akwai damuwa. Shaidan mutane da kake rayuwa da su, faɗin alkhairai da suke a kanka, wallahi yana da tasiri a kanka. Don mutum shaidan su wato na da tasiri har bayan mutuwa. Kuma gashi annabi ya tabbatar sallallahu alaihi wasallama cewa mutane su ne shaidun Allah a ban ƙasa. Idan mutane da kake rayuwa da su suka shaida kai mutumin kirki ne, kai nagari ne, to insha Allahu ta'ala akwai wato kai ɗan aljanna ne, kamar yadda hadisin nan ya tabbatar. Mun fahimta? Idan mutum ya mutu sai waɗanda suke tare da shi aka samu hatta nagarin cikinsu, masu hankalin cikinsu, ana kushe, ana san barka da rabuwa da kai, to akwai damuwa kenan. Mutum lalle inda yake, inda ya fuskanta ba wuri ne mai kyau ba. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alai, wanda yake nuna lallai mutumin da duk ji ana yabonsa da nagarta da kirki, to wannan mutumin dan aljanna ne. Saboda wannan hadisan manzon Allah ne ya faɗi ko? Ba za ka ce wai kai ne yanzu a yau ne wani ya ce wane dan aljanna ba, a'a. Za a duba me ƙarshen mutum ya ƙarshen mutum ya zama. Ya zama nagarcece, ya zama abun yabo, ya zama wanda ainihin aka ba da shaida kyakkyawa bayansa, to insha Allah ƙarshen sa ta yi kyau. Duk wanda ko ƙarshen sa yayi kyau, akwai wato tsammanin insha Allah yana cikin mai yardar Allah subhanahu wataala. To haka duk wanda ƙarshen sa ya muni, zaka ga ana kushewa, ana ainihin ala wadai. To irin wannan lallai akwai tsoron wannan mutumin yana wuta. Allah ka tsare mu ka kare mu. Wannan hadisin manzo Allah ce antum shuhada'ullahi fil ard, ku shaidun Allah ne a bayan ƙasa. Da haka duk abin da kake yi na nagarta, in har kana yin sa, ba a ce ka yi don a yaban ba, amma Allah ta'ala zai sa mutane su gani kuma su faɗa, kuma sai su ba da shaidan nagartan a kanka insha Allah ta'ala. Haka duk abin da kake yi ko ba a sani ba, kar ka ɗauka ba a sani ba, ko kana ɓoye mummunan abubuwa za su bayyana, Allah zai bayyana, al'umma za su faɗi. Bayan an rabu da kai ko ka tafi, dama ba ruwanka da kowa, kana yi wa kowa girman kai, kana ganin kowa ba komai ba, kana zaluntar duk wanda mu'amala ta haɗa ka da shi saboda kana ga kana da dama. To lalle ka sani akwai ranan ƙin dillanci ake faɗi ko? Ranan yana zuwa, ranan yana zuwa. Allah ka tsare mu da ainihin wato ainihin mummunan ƙarshe. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi, wanda yake tabbatar da cewa lallai shaidar mutane ko mutane su ne shaidun Allah a bayan ƙasa.
Hadisi na biyu da malam ya kawo, an Abil Aswadi qala ko an Abil Usaid qala: قدمت المدينة فجلست إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فمرت بهم الجنازة وأثنى على صاحبها خيرا، فقال عمر رضي الله عنه: وجبت. ثم مروا بالأخرى فأثنى على صاحبها خيرا، فقال عمر: وجبت. ثم مروا بثالثة فأثنى على صاحبها شرا، فقال عمر: وجبت. قال أبو الأسيد: فقلت: وما وجبت يا أمير المؤمنين؟ قال: قلت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما مسلم شهد له أربعة بخير أدخله الله الجنة. فقلنا: وثلاثة؟ قال: وثلاثة. فقلنا: واثنان؟ قال: واثنان. ثم لم نسأله عن الواحد. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abil Usaidi, eh, Aswadi, haka ka rubuta naku, to zai fi zama daidai. Wannan ina ga kure ne daga tsaba'a nawa. Abil Aswadi ba, to zai fi zama daidai. Allah ya datar da mu. Kala ya ce, qadimtul madinata. Shi Abil Aswad ya ce na zo garin Madina, fajalastu ila Umar ibn al-Khattabi, sai na zauna a majalisar Umar dan Khattab. A lokacin sai na Umar shine amirul mu'minin, yana khalifa na biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Abil Aswad ce sai na zauna a majalisin shi sai na Umar radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Famarrat bihim janazatun, ana zaune sai aka zo aka wuce da wata gawa. Fa uthniya ala sahibiha khairan, sai aka faɗi alkhairi akan wannan gawa ko akan wannan mai gawa. Ma'ana aka yi ta cewa mutumin kirki ne, ai wane ne, mutum ne na gari, mutum ne kaza, mutum ne kaza. Ma'ana aka yi ta yabonsa. Sai na Umar na ji. Faqala, bayan an gama sai na faqala Umaru radiyallahu an, sai na Umar ya ce, Allah ya kara masa yadda, wajabat, ta wajaba. Summa murra bi ukhra, sai aka zo aka wuce da wata gawan ta biyu, fa uthniya ala sahibiha khairan, nan ma aka faɗi alkhairi akan gawan. Fa qala Umaru, sai na Umar radiyallahu an sai sake cewa wajabat, ta wajaba. Summa murra bi thalisatin, sai aka zo aka wuce da wata gawa ta uku, in ji shi Abul Aswad, fa uthniya ala sahibiha sharran, sai aka faɗi sharri akan gawan. Ma'ana aka yi ta cewa wannan mai gawan mutumin banza ne, mara kirki ne, ba shi da alkhairi, bai da daɗin zamantakewa, bai da mu'amala mai kyau, akwai raina mutane, akwai wulaƙanta mutane. Aka yi dai ta faɗin abubuwa marasa kyau a kansa, shine ma'anar fa usniya ala sahibiha sharra. Aka yi ta faɗin ababaɗe mara kyau dangane da wannan gawa. Faƙala, nan ma sai na Umar ya ce wajabat, ta wajaba. Ƙala Abul Aswadi, Abul Aswad sai ya ce, yana zaune a majalisin wa? Sai na Umar. Kar ku manta wancan abun da ya faru, sai na Umar na zaune a majalisar manzon Allah ko? Shi ya tambayi manzon Allah bayan abun wato ya shuɗe, wajabat, wajabat, me ya wajaba? Annabi ya yi bayani. To yanzu shi ma Umar ana tambayansa. Waye mai tambayansa? Abul Aswad. Abul Aswad ya ce wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, fa qultu, sai na ce, wa ma wajabat ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'mine, menene wajabat din? An wuce da gawaki biyun farko an yi yabo, ka ce wajabat. An wuce da gawa ta uku an yi kushe, nan ma ka ce me wajabat. To menene wajabat din? Shi bai san wancan labarin ba, bai san wancan hadisin ba. Mun fahimta? Da aka kala, sai na Umar sai ya ce masa, qultu kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, na faɗi abun da na ji annabi ya faɗa ne, ma'ana na maimaita irin abun da na ji annabi ya maimaita. To me kaji annabi ya maimaita? Sai ya bashi labari. Ai kaji wata ran mu ma kamar haka muna zaune gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an wuce da gawa aka yabe ta, annabi ya ce wajabat. Aka wuce da ta biyu aka kushe ta, annabi ya ce wajabat. Ni ne da kaina na tambaye shi menene wajabat, sai ya ce da ni wancan da aka yabe ta da alkhairi aljanna ya wajaba gare ta, wannan ku da aka ainihin kushe ta da sharri wuta ya wajaba gare ta. Sai Sayyidina Umar ya yi ƙari ya ce, ayyuma, na ji manzon Allah ya ce, ayyuma muslimin, duk musulmin da shahida lahu arba'atun bi khair, mutanen kirki huɗu kacal suka shaida mutumin kirki ne har suka furta Bayan mutuwansa, adakalahu Allahu aljanna, Allah zai sa shi aljanna da wannan shaidar mutum huɗu. Mun fahimta? Sai na Umar ce faqulna, sai muka ce mu sahabbai da muke gaban manzon Allah a lokacin da ya faɗi wannan cewa mutum na shiga aljanna da shaidar
A bayansa, sai muka tambayi manzon Allah muka ce wa salasatun, koda mutum uku ne ya Rasulullah, koda mutum uku aka samu sun yabi mutum
da wannan zai zama sanadiyar shigarsa aljanna. Qala, annabi ya ce da mu, inji sai na Umar, wa salasatun, koda mutum uku ne. Mun fahimci na jama'a? Fa qulna, inji sai na Umar ce sai muka sake cewa ya Rasulullah, wasnani, koda mutum biyu ne suka yabi mutum da alkhairi yana iya shiga aljanna. Qala, annabi ya ce wasnani, koda mutum biyu ne. Mun ga wannan jama'a. Summa lam nas'alhu anil wahid. Sai na Umar ya ce amma ba mu tambayi annabi dangane da mutum shaidar mutum ɗaya ba, ba mu tambayi annabi dangane da shaidar mutum ɗaya ba. To don Allah jama'a, a ce mutum ya rasu, a jama'an da yake tare da su ko mutum biyu a rasa masu yabon ɗabi'ansa, mutumin nan na kirki ne? Mutumin nan ba na kirki ba ne ba. Tunda manzon Allah ce ko mutum biyu aka samu nagartattu sun yaba wannan mutumin, wannan na iya zama sanadiyar shigarsa aljanna, Allah zai sa shi aljanna da wannan. Mun fahimta? Iya mafi ƙarancin adadi kenan. To kaga duk mutumin da aka samu rashin hatta ko da mutum biyu su yaba shi, lalle wannan rashin kirkin sa yayi yawa, ƙwaran gaske rashin kirkin sa yayi yawa. To da Allah ina idan aka samu kuma a ce duk jama'an da kake tare da su, a ce misali kusan kashi 80 ɗinsu duk sun yabe ka, kaga mutum ya haye kenan ko? Ba za ka samu 100% ba kam, zai wahala. Ko ya kake sai ka samu me masu kushe masu waye, amma Allah ya taimake ka ka haura 50, ai ka riga ka cinye jarabawan gaba ɗaya, ko ba ka ba ne ba? Tunda manzo Allah ce mutum huɗu ma shaidar su na kai mutum aljanna, mutum uku ma, mutum biyu ma shaidar su da nagarta na iya kai mutum aljanna. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wannan hadisin shi ma Imam Bukhari wato ya ruwaito shi, hadisi ne sahihi, hadisi ne wanda yake sahihi. To da wannan ya ɗan uwa za mu gane cewa shaidan mutane a bayan ƙasa, wato ko mutane a ban ƙasa su ne shaidun Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a hadisin da muka karanta, hadisin Anas ɗan Malik, wanda Bukhari da Muslim duka suka rawaito shi. Shi yasa a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a dukkanin wato ainihin wato mutumin da da farko dai kai tsaye ba nasi ba dalili ba za ka ce wani ɗan aljanna ba ne duk nagartansa, ba ka yanke wannan hukunci, ba za ka ce wani ɗan wuta ba ne ko shine ka'idan aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. Sai in kana da wani hujja ko dalili na nassi da ka dogara da shi. Mun fahimci wannan jama'a? Don haka akwai nassoshi da yawa wanda za su iya za ka dogara da su ka ce wani ɗan aljanna ne, kai shirunka. Insha Allahu akwai fatan ka sa insha Allah wani insha Allah ko fata yana aljanna, ko wani akwai tsoron yana wuta saboda wani dalili. Allah ka tsare. Dalili kuwa ya tabbata duk mutumin da manzon Allah ya ce ɗan aljanna ne, babu shakka ɗan aljanna ne. Ko akwai shakka? Duk mutumin da annabi ya tabbatar ɗan aljanna ne, hadisi ya tabbata daga manzon Allah ya ce wane ko wanda ya mutu a irin sifa kaza, ko wanda ya mutu da aiki kaza, ko wanda ya mutu a dalilin abu kaza ɗan aljanna ne, annabi ne ya faɗa ya tabbata, to magana ta ƙare, ɗan aljanna ne, ba ja ba shakka kuma a cikin wannan. Mun gane wannan jama'a? Duk wanda manzo Allah ya ba da shaidar ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Misali sai na Abubakar ɗan aljanna ne, sai na Umar ɗan aljanna ne, sai na Usman ɗan aljanna ne, sai na Ali ɗan aljanna ne, ko suna daga cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Haka ne ko ba haka ba ne? Sa'ad bin Abi Waqqas ɗan aljanna ne da shaidarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'id bin Jubair ɗan aljanna ne da shaidan wa manzon Allah. Abdurrahman bin Auf ɗan aljanna ne da shaidarwa manzon Allah. Abu Ubaida bin Jarrah ɗan aljanna ne da shaidarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zubair bin Awwam ɗan aljanna ne. Waɗannan suna al'asharar basharun, kaɗa huɗu khulafa'ur rashid da waɗannan guda shida, dukkanin su annabi ya ba da shaidar ɗan aljanna ne. Annabi kiran su yayi tayi, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Zubair bin Awwam fil janna. Duk wannan haka annabi ya ta kira sai da ya cika goman cif. Kaga duk ya tabbata ɗan ina ne? Ɗan aljanna ne da shaidar manzon Allah Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka samu daga cikin mabiyansu. Ba su mana nisa ba in muka dage. Anna Allah ya gaya mana ka'idar samun wato kusancinsu. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika. Allahumma ja'alna min rufaqahim ya rabbal alamin. Allah ya samu kusa da su. To waɗannan duka ‘yan aljanna ne. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana zaune a majalisar sa, yana ba da bayani, yana ba da bayani. A ciki sai ya zo kan gabar cewa a cikin al'ummansa akwai mutum 70,000 wanda za a sa su aljanna babu hisabi, babu azaba, babu hisabi, ma'ana bila hisabin wala azab, mutum 70,000. Ukasha yana zaune ya tsaga ne ya ce, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ud'ullah an yaj'alani minhum. Yayi waf ya ce, ya manzon Allah, roƙa min Allah ya sani cikin mutum 70,000 ɗin nan in shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Annabi ya ce masa, anta minhum. A yau ka zo ka ce ba shi ba dan aljanna ba, akwai wanda sai fidda shi. Mun fahimta? Duk musulmi ya yarda me Ukasha dan aljanna ne. Annabi ya ce huwa minhum, yana cikin yan suwa, yan aljanna. Wani ya tashi daga baya ya ce, ya Rasulullah, ni ma a sani. Annabi ya ce, ina sabaqaka Ukasha, Ukasha ya riga kai, haƙuri zauna. Kaga kada wani ya ƙara tashi ko ku gane ba. Annabi ya ba da shaidan Ukasha dan aljanna ne. Kaga nassi ya tabbata. Aljanna Allah ka azurta mu da ita. Sabit dan Qais, Allah ya kara masa yadda, wani sahabi ne daga cikin sahabbai. Mutum ne irin mai katon murya ɗin nan. Mun gane? Mai sauti, in yana magana shi duk yadda ya tsoke ya rage volume ɗin muryarsa sai ya dame ku a wuri. Kun gane irin sa aiko? To haka yake shi in ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai Qur'ani yayi bayanin cewa shi manzon Allah in zaka mai magana da hatta iyayenka ma, muryanka dole ya kasa da nashi, kar ka kuskura ka ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shi yasa da wannan aya ta suratul hujurat, ita ce ta biyu ko, da ta sauka sai je kulle kansa a ɗaki yayi ta kuka. Kwanaki annabi bai gan shi ba. Sabit bin Qais annabi bai gan shi ba. Annabi ya aika a nemo shi, me ya faru? Aka kwakulo shi, yaya baka zuwa, ba a ganin ka? Sai ce ai gashi gashi ayan nan ne ta sa. Yace ya shiga uku, shi kan imaninsa ya ɓaci, sallarsa ta ɓaci. Me dalili? Ai Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yace ni kuma ba yadda zan yi muna magana da annabi muryata ta zama ƙasa da ta annabi, ba zai yi ba. Haka halitta ta take. Ba yadda za a yi in tsoke muryata in ƙasa ƙasa da ita ta yadda wai bara sautin bare sauti na bare ta gusa da sama da sautin annabi ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya faɗi wannan magana cewa aikinsa ya ɓaci, aikinsa ya lalace, shi yasa yake kuka, shi yasa ya kulle kansa yake ta kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a ya Kais, bal a'a magananka ba haka take ba, aikinka bai ɓaci ba ya kai su. Anta hamid, kai abun yabo ne, baka cikin abun kushe, kai mutumin kirki ne. Ma'ana ko annabi da yake cewa yawa yake cewa kai su shi me Sabit kai dan Kais shi mutumin kirki ne. Sannan annabi ya ce masa tuktalu shahidan wa tadkhulul janna, kuntar da hankalinka, kai mutumin kirki ne kuma za ka yi mutuwan shahada, a daga za a kashe ka kuma za ka shiga aljanna. Haka annabi ya ga Sabit bin Qais radiyallahu anhu, hadisi ingantacce. Haka Sabit dan aljanna ne ko da shaidarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka duk mutumin da kuma manzon Allah ya ce dan wuta ne, dan wuta ne, ba wanda ya sai fidda shi. Ko akwai? Abu Lahab, Qur'ani ya sauko ya tabbatar da me yana daga cikin baffannin annabi har nan guda biyu wanda annabi ya girma ya same su a raye. Ya samu baffanninsa biyu, huɗu ne baffanninsa wanda ya same su a raye. Biyu cikinsu sun musulunta ko, Hamza da wa Abbas. Biyu cikinsu ba su musulunta ba, Abu Talib wanda ya riƙe shi ya kula da shi da kuma Abu Lahab. Mun fahimta? To Abu Lahab nan Qur'ani ya sauko ya tabbatar yana wuta, tabbar yada Abu Lahabin wa tab, Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce sayasla naran zata lahab. Nasi ya zo dan wuta ne, ko ba ka ba ne ba? Da ka dan wuta ne shi kadai da matansa, wa mura'atuhu hammalatal hatab, ita ma tana wuta. Yanzu mutum ya zo yana ce maka akwai masu tawili ko? Sai a fito a ce wai ka ce babban annabi dan wuta. To kai ka faɗa? Jama'a, kai ka faɗa? A'a, ba Qur'ani ne ka faɗa ya ka karanta ba, ba kai ka faɗa ba. Don Allah, mutum in ya zo yana son ya canza wannan magana, ba tawilin Qur'ani, yana son ya canza Qur'ani abun nan ba ne. Dole haka ka zaka fa haka magabata suka fassara, haka larabci yake, ka fassara, ka yi imani, ka yadda da haka ka wuce. Ko ba haka ba ne ba? Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babbansa Abu Talib, wanda ya rene shi, ya ba shi kariya, ya masa dukkan gata. Annabi ya ce saboda wannan hidima da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine akafful azab, shine wanda yake mai ƙarancin azaban daga cikin wanda azaban su dan kaɗan ne a wuta. Shi takalmin wuta ne kawai za a sami shi. Annabi ya faɗi, hadisi ingantacce. Amma annabi yake gaya mana wannan takalmi saboda bala'insa, ƙwaƙwalwar babban nashi tafasa take kamar tafasan tukunya, saboda bala'in da ke cikin wannan takalmin wutan. Ba duk jikinsa ba ne, duk sauran jikin nashi baya cikin wuta, takalmin wuta kawai za a sami shi. To yanzu ka isa ka Musa wannan? Duk da kake son shi, baka kai babban sa ɗansa ba, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ne ba da wannan labari. Matsalin kan mumini musulmi dole ka yadda, dole ka yi imani da wannan. Allah ta'ala ka tsare mu. Da haka ya ɗan uwa, shaidan mutane yana zama, annabi ne ya ce duk sanda mutum ya mutu sai aka samu mutum huɗu suka ba da shaidar nagartarsa, Allah na sashi aljanna dalilin wannan. Haka shaidar mutum uku, haka shaidar mutum nawa? Mutum biyu. Abdullahi, Sayyidina Umar ya ce ba mu tambaye shi dangane da shaidar mutum ɗaya ba, amma dai biyu kam zuwa sama in suka ba da shaidar nagartar mutum zai shiga aljanna insha Allahu ta'ala. To a yau sai mutum ya mutu, sai ka ji galibin wanda kake jin labarin ko bayanin mutuwan wane ana yabonsa. Don aka akwai daɗi ko da Allah akwai daɗi ko ba daɗi? Akwai daɗi, kuma akwai natsuwa na cewa insha Allah wannan mutumin yana aljanna. Saboda ai Allah, manzon Allah ya ce ku mutane ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. A yau mutum ya mutu, sai ka ji galibin bayanan da ke fita daga bakunan mutane da suka rayu da shi kushe ne, Allah wadai ne, godiya ne na cewa an rabu da shi, an samu sauƙin annoba ko fitina. Wannan mutumin akwai tsoron yana wuta. Saboda mai antum shuhada'ullahi fil ard, haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce da wannan al'umman musulmai sun idan suka ainihin wato yi jima'i akan yabon mutum bayan mutum ya mutu, sai aka samu galibin musulmai nagartattun mutane da suke rayuwa da shi sun yabe shi da alkhairi, to lalle wannan mutumi insha Allahu ta'ala yana aljanna. Haka Ibnu Taymiyyah ya ce, yana buga misali da Imamu Shafi'i. Har yau in an kira shi me zaka ci? Sai ka ce radiyallahu anhu ko? Haka Imam Ahmad bin Hanbal, haka Imam Malik, haka Imam Abu Hanifa, haka dukkan sauran waɗannan magabata nagartattu. Zaka ji har a yau da an kira sunansu sai ka ji me na yabo ne ke fita bakin duk wanda ya ji sautin sunansu a kunnensa. To akwai alamar cewa mutumin kirki ne kuma yana aljanna. Saboda me? Annabi ya ce antum shuhada'ullahi fil ard. Ya Allah ka kyauta ƙarshen mu. Wannan hadisai guda biyu su ne malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi mai albarka. Sai babi na gaba ko? Malam ya ce babi na 164. Malam ya ce babu fadli man mata lahu auladun sigar. Babu fadli man mata lahu auladun sigar. Babi da zai magana akan falala, ma'ana akan yawan lada ko darajar da wanda ƙananun yara suka mutu, wanda ƙananun ƴaƴansa suka mutu yayi haƙuri. Ma'ana duk sanda aka ce yau ka rasa ɗa ƙarami ɗaya ko biyu ko uku, to in kai haƙuri lalle wannan ba hasara ba ce, alkhairi ne. Hakan yana da lada kuma sanadi ne da zai iya kai ka aljanna in kai haka haƙura, ka nemi lada gun Allah, ka mai da al'amuranka ga Allah. Mafhum? Akan wannan za mu ji bayani insha Allah na wannan babi, a cikin wannan babi.
Mala ya kawo hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma min muslimin yamutu lahu thalathatun lam yablughu al-hilm illa adkhalahu Allahu al-jannata bi fadli rahmatihi iyyahum, muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Anas dan Malik ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ma min muslimin, babu musulmin da ya mutu lahu thalathatun, ƴaƴa uku, wato zai rasa ƴaƴa uku a rayuwarsa, wanda waɗannan ƴaƴansa uku sun mutu a gabansa, lam yablughul hinsa, ba su balaga ba, suna ƙananu, mana ƙasa da shekarun balaga suka rasu. A lokacin suna cikin rai ko ɗa koyaushe ɗa ne, amma sanda yake ƙaramin nan ana jin sa fiye da in ya girma. In ya girma yakan yi nesa da kai kaɗan, mana in ya girma akwai abubuwan da in yana ƙarami kana ji masa tsoron su, amma da zarar ya girma za ka ga ya amintu daga su, sai ka ga ka fita harkarsa. Mun fahimta? Saɓanin yana ƙarami kana tausaya masa, in zafi ya zo za ka yi ƙoƙarin ka yi masa abin da zai rage masa zafi, in sanyi ya zo haka, mafhum, in ya shirya rashin lafiya. Amma ya riga ya girma fa ya yi ta kansa. Haka akwai bambanci, akwai bambancin hanan da tasirin ƙananun yara da wanda suke manya a zuciyar mahaifa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk mutumin da wato ƴaƴansa uku ƙananu wanda suke ƙasa da shekarun balaga suka mutu, sannan ya yi haƙuri, to wannan zai zama dalilin Allah ta'ala ya sa shi aljanna da rahamarsa, masu bisa tausaya musu da yake yi. Mun fahimci wannan jama'a? Duk mutumin da ƴaƴansa guda uku suka rasu, to lallai in ya nemi lada a kai, ya istirja'i, ya nemi lada gun Allah subhanahu wata'ala, to wannan za su zama sanadiyan shigansa aljanna. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzo Allah ce idan Allah ya karɓi ɗan mutum ƙarami, idan ɗa ƙarami ya rasu, Allah yakan turo mala'ika don cikan mulki. Mala'ikan in ya zo zai saurari abin da iyayen za su faɗi, sai ya koma da report wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ya tambaye shi, ba don Allah bai sani ba, ba don Allah bai ji ba, Allah ya tambaye shi me bawa na ya faɗi, na karɓi. Allah zai ce masa kai, na karɓi ɗan bishiyan zuciyan wane bawa na, sai ce haka ne ya Allah. Na karɓi abun ƙaunan zuciyarsa, sai ce haka ne ya Allah. Sai Allah ce to me ya ce, me ya faɗa? Ya yi ta raki, ya yi ta ihu, ya yi ta jin haushi, ko me ya ce? To idan ya nemi lada, ya yi ainihi istirja'i, mala'ikan sai ce a'a ya Allah, ya yi istirja'i, ya gode maka da farko, sannan kuma ya yi istirja'i, ma'ana ya ce dama kai ka bashi kuma kai ka karɓe abunka. Haka ya ce eh. Sai Allah ya ce wa mala'ikan to ubnu li abdi baitan wa sammuhu baitul hamd. Maza a cikin fegin aljanna na gidansa ku je ku mai wani flat, wani block na musamman da ainihin wato tagulla, ku gina mai wannan gidan. A take za a gina gidan kuma a sa sunan, a sa wa gidan ko block din ko wannan ɓangaren a sa mai baitul hamdi, gidan godiya. Haka za a je a gina maka wani katon flat a cikin fili a cikin aljannan ka, wanda wannan an gina ma shine dalilin me? Dalilin ɗanka da ka rasa kai haƙuri a take, wanda duk kuɗin duniya in aka haɗa bare siya ma gidan ba. Duk duniya da abun da ke cikinta a haɗa bare sayi gilashin abun na ko me ake kira kofin shan shayin wannan gidan ba, bai iya saya ba. Mun gane batun kuwa? A haɗa duniya da abun da ke cikinta na arziki ba za ta iya sayan kofin da za a aje ma na shan ruwa ba na aljanna na wannan gidan ba, saboda tsadan abu, saboda ainihin matsayin abun da darajarsa. Dalilin kawai Allah ya ɗauke ɗanka ɗaya, ka yi istirja'i, ka mai da al'amarinka ga Allah, Allah sai ya sa a gina ma irin wannan gida a take. To kaga ashe wannan yana nuna mana duk sanda ka rasa ɗa, to lalle ka yi ƙoƙari ka danne zuciyarka. Kuma mun karanta yadda ake samun irin wannan darajar, sai ka yi haƙuri a matakin farko. Mun fahimta Asabar inda sadamatul ula, shi haƙurin da ke amfani shine haƙurin da aka yi shi a lokacin da bala'in ya faɗo da ɗumi-ɗuminsa, ba wai sai bayan bala'in ya yi sanyi ka ce a to yanzu kan a to ya muka iya. Mun fahimta? A zo a ce ya haƙuri, ka ce haƙuri sai ma'aiki. Mun sa faɗi wannan kalman al'ada ce ba ta da kyau. Mun fahimta? Mun fahimta? Ba a faɗin haka, haƙuri sai ma'aiki, ba a faɗin haka, ma'ana ba kalma ce da aka samo ta a addini ba. A ɓangaren ta'aziyya ba a sa irin wannan kalma.
Kalma ce da za a ka haƙurantar kuma ka nuna mutum darajar haƙuri, shikenan magana ta ƙare. Abinda za ka yi amfani da shi kenan. Wannan hadisin muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun min alwaladi la tamassuhu an-nar illa tahillatal qasam, muttafaqun alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam la yamutu li ahadin min almuslimina thalathatun, babu mutum musulmi wanda zai rasa ƴaƴa min alwaladi, ƴaƴa uku su mutu a gabansa wanda shi ya haife su, face waɗannan ƴaƴa sun zama garkuwa tsakaninsa da wuta. Manzo ce la tamassuhu naru, wuta ba za ta shafe shi ba, illa tahillatal qasami, sai wato ainihin kadai wannan barrantar da rantsuwar da Allah ta'ala ya yi a Qur'ani. Allah ta'ala malam ya kawo ya kasa muku ko ya ce tahillatul qasami qaulillahi ta'ala wa in minkum illa wariduha. Allah ya ce babu ɗaya daga cikin ku bayi face sai ya tisga, ya gilma, ya wuce ta bisa doron wuta kafin ya shiga aljanna. Wannan rantsuwa ce Allah yi, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wajibi ne, Allah ya riga ya yi stamp cewa dole kowa sai ya bi ta kan tozon wutar jahannama zai je aljanna. Shine siradi ɗin nan kenan ko? To amma siradi ɗin nan wurin tsallake shi ya yake? Wa in minkum illa kana rabbuka hatman maqdiya. Amma a gaban Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Allah ce duk wanda ya takawa a nan duniya to fa zai tsira. Wani bai san ma ya tsallake siradin ba. Dama shi siradi matan ala wato jahannam, wata gada ce akan jahannama. Mun fahimta? Farkonta yana nan a wurin mahshar, ƙarshen ta yana can, in ka tsallaka shi kenan sai ka sha alkausar sai shiga aljanna. To ta nan ake bi, nan ne kawai hanyar shiga aljanna, sai ka bi taurin. Allah ya riga ya rantse kowa sai ya bi ta tozon wutan jahannama. Mun fahimta? To amma wasu manzo Allah ya bayyana a hadisi, wasu mutanen kirki za su wuce da kamar walƙiya. Mun san yadda walƙiya ke yi ko? Walai shikenan mutum ya tsallake siraɗi bai sani ba. Ƙarshe za a je sai ga ya sha alkausar ya gan shi a gedin aljanna, ya ce to ai ina siraɗi da ake magana, a ce kai ka wuce tuni baka sani ba. Allah ka samu ciki. Tuni ka tsallaka kai baka san ana yi. Bayan Allah nagartattu wasu za su wuce kamar gudun iska. Mun fahimta? Iska tana da gudu jama'a. Wasu za su wuce kamar gudun gajimare. Mafhum? Wasu za su wuce kamar gudun mutum, iya gudunka, gudun mafi gudun abun da ɗan adam ke amfani da shi mai gudu, ka ce gudun jirgi. Wasu kamar gudun mota, wasu kamar gudun doki, wasu kamar gudun mutum, wasu kamar tafiya. Kai manzo Allah ce wasu za su tsallaka wannan gadar da ainihin rarrafe da jada tumbi da jada duwawu. Mutum yana ji abun nan a siraɗin ya karce shi, abu ne mai tsiri tsini tsini, abun nan tsiriri, ga kuma kaifi. Ya fi Musa, Musa ko reza, ya fi reza kaifi, tsiriri ne kamar gashi, kuma kai za a bi. Wani yana kamawa yana makalewa ya zame wub ya kama ta yayyage shi, ya kukurjune, ya yage ko ina, ɗan ƙarshen kenan. Amma fa shi ma manzon Allah ce in ya haye, in ya waiga sai ya ce cap, wallahi tallahi yau ba wanda ya kai shi sa'a duk duniya. To jama'a ƙarya yayi, ai ya ga bala'i ko ba ka ba ne ba? Eh, ya ga bala'i. Irin sa ne manzo Allah ya ba da hadisi labarin cewa in ya zo aka wanke shi aljannan, wanda akwai akhir wanda za a fito da shi daga wuta a zo a ce shiga aljanna. In ya zo gate ɗin aljanna sai ya ji hayaniya ko ina, sai ya ce ya Allah aljanna ai ta cika, ta ina zai shiga? Akwai irin su ɗan baya bayan shiga wuta, abun nan aljanna afwan. To wannan da yana daga ciki. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wannan tahillatul qasam. Tahillatul qasam din shine Allah ya rantse ya ce wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku face sai ya shiga jahannama. Akwai wani kafiri da na ga clip ɗinsa kwanaki, sai ya tsaya iya wannan ayan kawai, wai kowa ma sai ya shiga wuta, kowa wuta zai je. Kun tsaya kuna tabotan Allah kuna ce Allah, to Allah ya ce duk wuta za ku tafi. To don Allah wannan ba jahilin jahilai ba ne, ya nuna kamar ya san Qur'ani ko? To me yasa bai karanta ayan gaban ba?
Ba Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw ba wa nazaru zalimina fi hajisiya. Shi a zalimi ne, bai san shine irin su za ta kama ba. Amma kai mai takawa, Allah ya ce za a kuɓutar da kai, baraka fada ba. Kai saman zaka bi, amma zaka wuce baraka sani ba. Allah ka samu ciki, Allah ka kare mu. To manzon Allah ya ce duk mutumin da ya rasa ƴaƴa guda uku ƙasa da balaga, to insha Allah ta'ala in dai ba don Allah ya wannan rantsuwan ba ma, to shi da kusantan inda ma wuta take bai bare ma kusance ta ba. Mun fahimta? Ko labarin ta ba zai ji ba. To belle ma kuma nan din ma in ya zo zai wuce ne a guje, bare sani ba, magana ta ƙare. Akwai wanda kuma kamar da muka faɗi yana yi, ƙugiyoyi suna kamo shi suna ja, ya ja da ƙyar ya fisga. Daga ciki akwai ƙugiyoyin da suke fitowa daga wutar jahannama, suna fitowa. Duk mutum in sun zo, in kafiri ne, in sun fito kama shi za su yi, sai su yi ciki da shi, ƙasa da shi. To irin wannan za su zo su ɗan yaguci namansa, ya je can ma waɗancan su yaguta a haka har ya haye. To kaga dole ya ce babu wanda Allah ya wa ni'ima irinsa. Allah ka kare mu. A taƙaice wannan yana nuna mana falala da alkhairin haƙuri idan mutum ya rasa wato ƴaƴansa, musamman kananu. Allah ta'ala ya gafarta mana. Mala ya ce wal wurudu, wurud da Allah ya faɗi a nan a cikin ayan Qur'ani din, huwal uburu ala sirat, shine tsallake sirati. Wa huwa jisrun mansubun ala zahri jahannam, gada ce wanda aka shimfiɗe ta bisa doron jahannama. Afana Allahu minha, Allah ya tsare mu daga jahannama, amin. Hadisi na ƙarshe da malam ya kawo a wannan babi, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah, zahaba ar-rijalu بحديثك فاجعل لنا من نفسك يوما نأتيك فيه تعلمنا مما علمك الله. قال اجتمعنا يوم كذا وكذا، فاجتمعنا فأتاهن النبي صلى الله عليه وسلم فعلمهن مما علمه الله، ثم قال ما منكن من امرأة تقدم ثلاثة من الولد إلا كانوا لها حجابا من النار. وقالت امرأة واثنين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم واثنين، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara da gare shi. Qala Abi Sa'id al-Khudri ya ce ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wata mace ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kawo ta, kowace buƙata? Faqalat, zuwa ta da wannan buƙata tace ya rasulullah, zahaba rijalu bi hadithika. Ya rasulullah, mazaje duk sun tafi da hadisanka. Duk hadisi sai ka ji an wane, an wane, mazaje zalla. Duk wani majalisanka mazaje suke moran majalisa, duk wani karantarwanka na maza ne. Mu ma ya rasulullah mata muna buƙatan ji daga bakinka kai tsaye, ba daga bakin mazajenmu da suke jiyo sai sun jiyo gunka zo su karantar da mu ba. Don haka muna roƙon alfarman ya rasulullah cewa faj'al lana min nafsika yawman, abun nan, faj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi tu'allimuna mimma allamaka Allah. Ya rasulullah, ka sa mana ranar darasi wanda zaka ba mu a ainihin awowinka da kake da su, ka ba mu lokacin wanda za mu zo mu taru mu zalla mata ka karantar da mu yadda kake karantar da mazajenmu. Mun fahimci na jama'a? Kun ga jarumai ko masu son alkhairi. Ta zo ta ce ya rasulullah, a sa musu ranar darasi. Faƙala annabi sai ya ce shikenan, an amsa bukatan ku, ijtami'na yawma kaza wa kaza, ku haɗu rana kaza da kaza. Annabi ba su lokaci da rana da wuri. Fajtama'ana, sai suka taru. To a cikin darasi da annabi ya musu, fa atahunna nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo gunsu, fa allamahunna mimma allamahu Allah, ya karantar da su, ya koya musu daga abin da Allah ya koya masa na wahayi. Sun makala, daga cikin maganganun ga shahid din, sai ya ce da su matan, annabi ya ce da su ma min kunna min imra'atin, babu mace a cikin ku, tuqaddimu thalathatan min alwalad, wanda ƴaƴanta uku za su mutu kafin ita ta mutu, su rigata, wanda ita ta haife su, illa kanu laha hijaban yawmin nar, face sun kasance mata hijabi, shamaki daga wuta, za su zama mata shamaki, ba za ta shiga wuta ba, wuta bare kona ta ba. Fa qalat imra'atun, daga cikin matan wata sai ta daga hannu ta ce ya rasulullah, wasnaini, ko ƴaƴa biyu mutum ya binne, mace ta binne, za su kare ta daga wuta, za su zama mata garkuwa daga wuta? Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala ce wasnaini, ko da biyu ne, kai ko da ɗaya ce a wata ruwaya, ko da ɗaya ce. Wannan sai yake nuna mana ba kai kaɗai uba ne zaka mori wannan alkhairin ba. Mun bace da matsalar take ko?
Duk abin da muke ji ake faɗa ya haɗa maza da mata, ko da ana magana da maza ne kawai. Mana duk macen da ta binne ƴaƴa mata, abin da ƴaƴa ƙananu guda uku, to tana da irin wannan alkhairi muddin ta yi haƙuri. Kamar da duk mijin da ko namijin da ya binne ƴaƴansa guda uku ƙananu ƙasa da balaga, yana da wannan alkhairi da wannan daraja insha Allah. Mun karanta hadisin wata mace da manzon Allah ya zo wucewa ya ganta bakin kabari tana kuka, tana na shiga uku, na lalace, na rasa ɗana wani, na rasa abun ƙaunata, na rasa waye waye. Annabi ya ce mata, baiwa Allah, ki haƙuri mana. Sai wa annabi ta daga buda ta ce, ƙyale ni bawan Allah, baka san me nake fama da shi ba, ɗana ne fa, hasken zuciyata, waye waye, tana faɗa. Annabi ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Can daga nesa ko wanda yake ya ganta abun da ta yi wa manzon Allah, ya ƙara sai ya ce, ke wannan fa manzon Allah ne yake miki magana, kika ki hakura. Ta ce manzon Allah eh. Sai ta bar kukan ta kama hanya ta nufi gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai take ba da labar, ta ce da ta zo ko da bawwa bata samu ba, ko mai gadi babu, kawai dai kwankwasa ta yi a mata izini, aka je aka mata izini, amma ba mai gadi a gidan wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ce, wallahi ya Rasulullah, kai haƙuri, kaji kaji, ban san kai ba ne. Annabi ya ce, inna masabaru inda sadamatul ula. Ai ya riga kin yi hasarar wannan ladan kam, sai dai na gaba. Da kin haƙura, to haƙurin ana samun darajan ko ladan haƙuri ne a lokacin da masifa ta faɗo wa mutum da ɗumi-ɗuminta. Don a lokacin da yake da zafi in kai haƙuri sai ka samu ladan. Daka duk wani hasara da kai na rai ne, na dukiya ne, na menene, in ka jimre a lokacin da yake ɗumi-ɗuminsa, ka danne ka jimre, to a lokacin za ka samu irin wannan alkhairi da Allah ya ce wa bashirin sabirina. Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarati. Sai Allah ya ce me? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu. To haka abun yake, dukiya ka rasa, hasaran amfanin gona, hasaran dabbobi, hasaran rai, hasaran waye, kasuwancin ka ka samu matsala. A lokacin in ka ce inna lillahi wa inna ilaihi kai haƙuri a lokacin da abu yake da ɗumi, to insha Allah ta'ala Allah ya ce amma albishir, amma albishir da sakamako daga Allah shine aljanna. Amma wa ke samu? Su ne waɗanda in musifan ta same su nan take za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu haƙuri da ainihin wato jarabawarka. To kaga wannan yake nuna mana wato ainihin alkhairi da falalal haƙuri yayin da mutum ya rasa wato ɗansa, musamman ƙarami wanda yake ƙasa da balaga. Za mu tsaya nan insha Allah, yau mun ja da yawa ko sai haƙuri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.